Gwamnatin Najeriya ta kafa asusun tara kuɗaɗen tallafa waɗanda bala'o'i suka shafa, ciki har da ambaliyar ruwa. Matakin da ta ce ta ɗauka domin inganta tsare-tsaren bayar da agajin gaggawa da kuma tunkarar matsalolin da kan bijiro. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana wannan rahoto.
Ministan kuɗi gami da tsara tattalin arzikin Najeriya Wale Edun ne ya bayyana kafa wannan asusu yayin ganawa da manema labarai a fadar gwamnati da ke birnin Abuja, inda ya ce matakin ya zama dole lura da cewar dabarun kariya ba sa iya hana aukuwar bala'o'i kamar ambaliya saboda matsala ta sauyin yanayi. Sai dai ƙwararru kamar Dr. Mustapha Zakar Karkarna, masanin muhalli da kuma ke koyarwa a Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya, ya ce dole sai an kiyaye wasu sharuɗa kafin asusun ya yi tasiri.
Wannan asusu zai iya tasiri ne idan har Allah ya taimake mu an sa mutane masu amana da mun kula da shi. Tunda idan ka duba manyan kuɗaɗe ma na hukuma na gwamnati suna tafiya su lalace a nemi su a rasa, balantana a ce asusu ne da aka taro shi aka haɗo daga mutane daban-daban. To kaga in babu amintattu a kai, to magana ta gaskiya ba wanta ce zoye ba.
Daktan ya ƙara da cewa yana da kyau gwamnati ta ɗauki matakai na rigakafi baya ga asusun tallafin.
To a ɗauki matakai kuma na hana faruwar ambaliyar ruwan ta gaba. Matakan nan da an san su, kuma ina ganin idan aka yi niyya zai iya yi, domin kuɗaɗe ke warewa na kula da harkar shafi irin wannan a tarayya. To kaga idan kowannen kuɗin za a sarrafa su kamar yadda ya dace, a duba guraren da suka buƙaci a musu gyara mai kama da wannan a kare gaba, to ina sa ran za a samu sauƙi.
Miliyoyin mutane ne dai ambaliyar ruwa ta ritsa da su a jihohin Najeriya akalla 29 a shekarar bana.
To kan batun ambaliyar ruwan, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bada umarnin kafa kwamiti domin yin gwaje-gwaje kan ingancin madatsar ruwan Alo da sauran madatsun da ke faɗin ƙasar. Tinubu ya ɗauki wannan matakin ne a yin wani taron majalisar zartaswa da ya jagoranta jiya Litinin. Ranar 10 ga watan nan na Satumba, ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka sharara a Maiduguri da ke arewa maso gabashin Najeriya suka haddasa rugujewar madatsar ruwan ta Alo, lamarin da ya haddasa barna mai tarin yawa tare da asarar rayukan gwamman mutane. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta sanar da tallafin euro miliyan 5 da miliyan 400 don agazawa ƙasashe shida da suka fuskanci ibtila'in ambaliyar ruwa a nahiyar Afirka, ciki har da Najeriya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Sanarwar da EU ta fitar a jiya Litinin ta ce kuɗaɗen euro miliyan 5.400 zai taimaka wajen samar da ababen buƙata ga ɗimbin jama'ar da ke buƙatar agaji ta hanyar ƙungiyoyin da yanzu haka ke aikin kai ɗauki ga sassan ƙasashen waɗanda suka ƙunshi Najeriya da Nijar da Kamaru da Chad baya ga Mali da Burkina Faso. Bayanai sun ce al'ummominsu akalla miliyan 4.400 ne ambaliyar ruwa ta tagayyara a daminar bana, yanda ake cikin tsananin buƙatar agajin jin kai a ƙasashen shida, kama daga abinci da magunguna da sauran ababen buƙata. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce Najeriya ce kan gaba wajen cin gajiyar wannan tallafi da euro miliyan 1.100, kana ƙasashen Chad da Nijar da kuma Mali kowannensu da euro miliyan 1, sai kuma Burkina Faso da euro 300,000, kana Kamaru da euro 650,000. Kasafin da ya yi dubi kan girman barna ko kuma yawan jama'ar da ambaliyar ta shafa.
To a Najeriya, a wani ɓangare na daban, an kashe jagoran 'yan bindigar Kaduna a rikicin 'yan fashin daji. An kashe Kacalla Tukur Sharme tare da yaransa a wani kazamun fada tsakaninsu da abokan gabansu 'yan bindiga a dajin Rijana. Kacalla Tukur Sharme shine wanda ya jagoranci sace ɗalibai 121 daga makarantar sakandare ta Bethel Baptist da ke Kujama a ranar 5 ga watan Yulin 2021. Shi da yaransa da dama sun sheƙa lahira ne a wani ƙazamin faɗa tsakaninsu da abokan gabansu 'yan bindiga a dajin Rijana da ke jihar Kaduna, a cewar kwamishinan tsaro Samuel Aruwan. Kwamishinan ya ce an kashe 'yan bindiga biyu, ɗaya kowane ɓangaren, a musayar wutar wadda majiyoyin leƙen asiri suka rawaito cewa 'yan bindiga biyar sun jikata, kuma a hali yanzu suna ɓuya ne a yankin inda suke neman agajin raunukan da suka samu. Waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Rundunar sojin ƙasar Senegal ta ce akalla gawarwakin mutane 30 ne aka gano cikin wani jirgin kwale-kwale da ke bin gabar tekun babban birnin ƙasar Dakar, wanda ke da nasaba da adadin bakin haure da ke bari yammacin Afirka domin tsallaka Turai. Aisha Shehu Kabara na da ci gaban labarin.
Sanarwar da kakakin rundunar sojin Senegal Ibrahim Sawa ya fitar ta ce an sanar da sojojin ruwa halin da jirgin ke ciki a yammacin ranar Lahadin da ta gabata.
Wanda ba tare da ɓata lokaci ba suka aiki da tawagar sintiri zuwa yankin mai tazarar kilomita 70 daga Dakar. A cewar rundunar sojin, tana ci gaba da bincike domin tabbatar da adadin mutanen da suka mutu da kuma yankin da suka fito. Ko a farkon watan Satumba sai da wani jirgin ruwa mai ɗauke da mutane 89 ya kife a gabar tekun ta Senegal, wanda akalla mutane 37 ne suka mutu a cewar hukumomin ƙasar ta Senegal. Yawancin bakin haure da ke barin Afirka ta Yamma ta ƙasar ta Senegal suna tserewa tashe-tashen hankula ne da talauci da rashin aikin yi da ya addabi yankin, wanda kuma yawancinsu mutane da ke gabar tekun ta Afirka ta Yamma, hakan ta sa suke amfani da gabar tekun domin tsallakawa nahiyar Turai.
Mahukuntan Demokradiyyar Congo sun sallami fursunoni 1,685 waɗanda ke fama da matsantsiyar rashin lafiya daga gidan kason Makala a ranar 22 ga wannan watan. Ministan shari'a ƙasar da ya jagoranci bikin sallamar fursunonin a Kinshasa ya ce matakin wani ɓangare na shirin rage cinkoso a gidajen yarin da ke faɗin ƙasar. Gidan yarin Makala na kushe da fursunoni 15,000, adadin da ya ninka har sau 10 yawan fursunonin da ya kamata ya ɗauka. Kisan fursunoni 150 da aka yi yayin da suka yi yunƙurin tserewa daga Makala shi ya fiddo a fili irin baƙar wahalar da suke rayuwa a ciki. Rundunar 'yan sandan Tanzania ta tsere wasu jagororin babban jam'iyyar adawar ƙasar jiya Litinin suna tsaka da zanga-zanga nuna fushi kan ɓatar wasu magoya bayansu, kafin daga bisani a sallame su bisa sharaɗi. Jam'iyyar adawa ta Chadema ta kira zanga-zangar ne bayan kisan ɗaya daga cikin jagorinta, Muhammad Kibao, wanda wasu mutane ɗauke da makamai suka sace a ranar 7 ga watan Satumban nan. Sai dai gwamnatin ta zuba jami'an tsaro a ko'ina a faɗin ƙasar a birnin Dar es Salaam domin tarwatsa su. Waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna rashin jin daɗin sa game da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Lebanon, matakin da ya ce zai iya ƙara rura wutar rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Ga kaɗan daga cikin jawabin mai magana da yawunsa.
The Secretary General is indeed alarmed by the escalating situation along the Blue Line.
Lalle babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna fargaba game da yadda al'amura ke ƙara ta'azzara a yankin. Ya kuma nuna damuwa matuƙa da yawan asarar rayukan fararen hula da hukumomin Lebanon suka sanar da kuma ɗaruruwan waɗanda aka raba da muhallansu sakamakon musayar wutar da ake yi a yankin. Ya nuna damuwa game da kare lafiyar fararen hula a kudancin Lebanon da arewacin Isra'ila da kuma ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya a waɗannan yankuna. Sakatare janar na majalisar ya kuma yaba da ƙoƙarin da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a ƙasar da kuma dakarun wanzar da zaman lafiya na majalisar ke ci gaba da yi a Lebanon don rage tashe-tashen hankulan da ake samu, inda ya kuma jaddada buƙatar gaggawa na kawo ƙarshen rikicin ta hanyar diflomasiyya.
All efforts should be devoted to a diplomatic solution.
Babban mai magana da yawun babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres kenan, Stéphane Dujarric, a cikin fassarar Kamis Sale. Amurka za ta aike da ƙarin dakarunta zuwa Gabas ta Tsakiya bayan ƙazancewar rikici tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah, a cewar ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon. La'akari da yadda lamura ke ci gaba taɓarɓarewa a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma matakan rigakafi, Amurka ta yanke shawarar aikewa da ƙarin sojoji domin ƙarfafa tasirinta a yankin, in ji kakakin ma'aikatar tsaron ƙasar Pat Ryder, ba tare da yin ƙarin haske ba bisa dalilan tsaro. Tuntuni dama Amurka ta aiki da dubban dakaru da jiragen ruwa da na yaƙi da na ƙasa da kuma na'urorin kare sararin samaniya domin taimakawa ƙasar Isra'ila kan hare-haren da ake kai mata. Kotun Ƙolin Venezuela ta amince da fitar da sammacin kama shugaban ƙasar Argentina Javier Milei a jiya Litinin. Matakin ya biyo bayan buƙatar babban alkalin Tarek William ya shigar a gabanta, inda ya nemi a kama Javier Milei da ministan tsaron ƙasar da kuma babban sakatare a fadar shugaban ƙasar ta Argentina. Babbar kotun Venezuela na zargin mutanen da sata, halasta kuɗaɗen haramun, tauye inci da kuma shishigi a harkokin siyasar cikin gidar. Ya tsaf.
To, barka da warhaka, Umar Sani.
A gaishe ka.
To, an sanya sunan Rafael Nadal, watan za mu fara ne da wasan ƙwallon tennis kenan. Watan an sanya Rafael Nadal a cikin jerin 'yan wasan da za su fafata a gasar Davis Cup a ranar 8 ga watan Nuwamba. To, tsohon lamba ɗaya na duniya mai shekaru 38 ya samu shiga cikin 'yan wasan ne tare da lamba uku na duniya Carlos Alcaraz, Roberto Bautista Agut, Sai Pablo Carreno Busta da kuma Marcelo Granollers. To Nadal da bai fafata a wata gasa ba tun bayan gasar wasannin motsa jiki ta Olympic ta shekarar 2024 wanda aka yi a Paris kenan. Na'am, to inda Novak Djokovic ya doke shi a wasan 'yan ɗaya ɗaya ya kuma sha kashi a wasan 'yan biyu wanda ya yi tarayya da Alcaraz ɗin. To ya janye daga gasar US Open a watan Agusta da kuma gasar kofin Lava, watan Laver Cup, a mako da ya gabata sakamakon matsalar rashin lafiya. To Spain, wadda sau shida take lashe wasa a watan irin wannan gasa na watan na Davis Cup ɗin, wanda kuma nasarar ta ta baya bayan nan ita ce a shekarar 2019, za ta fafata da Netherlands a ranar 19 ga watan Nuwamba a mataki na dab da na kusa na ƙarshe na wannan gasa kenan. To an samu nasarar yi wa mai tsaron ragar Barcelona kuma kyaftin ɗinta Marc Andre ter Stegen tiyata a gwiwarsa a jiya Litinin, bayan da ya samu rauni a wasan da ƙungiyarsa ta yi wa Villarreal dukan kawo wuƙa a gasar La Liga da suka fafata a ranar Lahadi, kasan 5-1 suka yi wa Villarreal a wannan wasan.
Ƙwallayen sun yawa sosai.
Kwarai kuwa. Wato an yi waje da ɗan wasan na ƙasar Jamus ne kafin a tafi hutun rabin lokaci bayan da gwiwarsa ta murguɗe bayan da ya faɗo daga sama garin ɗaukar wata ƙwallo.
Ƙwallo kuma.
To watan garin gyaran gira an fasa ido kenan ake cewa.
A wannan karin ba hanci aka fasa ba, kasan sun saba kare hancuna.
Eh, an saba kare hanci, to yanzu dai an murguɗe gwiwa. Wato ba a sanya lokacin da ɗan wasan mai shekaru 32 zai gama jinya ba har ya dawo filin ta mola. To amma kafafen yaɗa labaran Spain sun ruwaito cewa zai iya yin jinyar da za ta kai ta kaman watanni 7 yana jinya.
Zai tsallake wasanni da yawa.
Sosai sosai, sai an kusan karkara ma gasar ko kuma kakar zai dawo. To ter Stegen ya buga Barcelona wasanni fiye da 400 tun bayan da ya zo ƙungiyar daga Borussia Mönchengladbach a shekarar 2014.
Shi kaɗai wasa 400.
Wasanni 400 shekara 10, ai ba wasa bane.
To a gaishe ka, sannu da ƙoƙari. To ƙasashen duniya sun fara mayar da martani dangane da ƙazamin hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a yankin kudancin Lebanon, wanda a jiya kawai ya kai ga hallaka mutane sama da 300. Cikin waɗanda suka bayyana damuwa da yadda yaƙin Isra'ila ke faɗaɗa har da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. Dangane da wannan yaƙin, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa na babbar kwalejin fasaha da ke Kaduna, ka kuma yadda zantawa su ta gudana.
To, Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, ya kake kallon wannan faɗaɗar yaƙi ko kuma ƙazaman hare-hare da Isra'ila ta ƙaddamar a kudancin Lebanon?
Abin da ya sa Isra'ila ta faɗaɗa wannan yaƙin, tana ganin kamar ta yi rashin nasara ne a Gaza. To kuma lokaci na ƙara ƙurewa ma shugaba Netanyahu cewa kusan a gida ma ana ganin kamar ya kasa cin yaƙin nan. So dama yana tunanin cikin watanni zai iya gama har abu zai kawo su shekara, so ya kasa cin wannan yaƙin. So dole ne ya inda yake son ya ci gaba da zama a gwamnati, dole ya faɗaɗa wannan yaƙin. So abinda kuma ya biyo baya, Hezbollah kuma sai suka faɗa a hannunsa ta hanyar cewa kusan wayoyin hannu wanda ba su da intanet ko kuma zamani ba, sai suka fara kawo rudani a Lebanon. Farko abin da suka yi kenan satin da ya wuce. Da suka gama wannan, sai kuma wajen shugabannin su suka kashe shugabannin su, sai kama Hezbollah wani ɗan yamutsi haka, suka zama sun ruɗe a little bit kafin wannan aka kawo yau. Wannan kuma da suka fara yaƙin nan, sai ya sa Hezbollah kuma kaman ba su cikin natsuwa haka. Abin da ake fama kenan yanzu.
Ga alama ba wani alamu na kawo ƙarshen wannan yaƙi da Isra'ila ta ƙaddamar kenan.
Wannan yaƙin ba na yanzu ba, yanzu za a gama shi ba. Misali, abin da nake nihi da haka, mun ga abin da ya faru a Gaza, kuma wannan dama suna ta takalar juna tun da daɗewa tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Hezbollah tana da makaman da za ta rusa ƙasar Isra'ila gaba ɗayanta, kuma ita Isra'ila tana ganin tana da makaman da ita ma za ta yi the same thing a Lebanon.
To, Dakta, wannan yaƙi na faɗaɗa ƙasar Isra'ila ne ko kuma na kashe 'ya'yan ƙungiyar Hezbollah?
Allah bai na duka bin ne. Abin da yasa nake maka duka bin ne, so suke a ce su faɗaɗa ƙasar Isra'ila. Akwai, in ka lura, akwai 'yan sati 2 ko 3 da suka wuce nan baya. Za ka ga Benjamin Netanyahu ya zo ya kawo map wanda za ka ga babu West Bank a ciki, babu wasu wurare cikin wanda Falasɗina suke zama yanzu. To abin da ke ni, ƙasar Isra'ila ta expanded ɗinsu, har ai suna gadara cewa za su kai haƙƙa Madina wajen expansion ɗinsu, ba ma na Hezbollah kaɗai ba, can ma Saudi Arabia za su kai.
Yadda suke nunawa, za ka ga masu sharhi a ƙasar duk suna faɗin wannan abubuwan.
To, Dakta, lura da cewa wannan faɗaɗa yaƙi yana zuwa ne a daidai lokacin da ake fara taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Kana ga wannan taro na iya yin ɗaukar wani mataki mai ƙarfi dangane da abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya?
Ai labai, duk wani matakin da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ɗauka ko kuma Security Council na Majalisar Ɗinkin Duniya, kusan za ka ga bai amfani ba, zai amfani ba. Me yasa na ce haka? Ai wanda Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗaya gidan wanda suke ake ce mata General Assembly, ai sun yi wannan irin wa'annan abubuwan cewa Isra'ila ta daina musguna ma Falasɗina ko kuma Lebanon ɗin fiye da 30. Na Security Council ko ya fi guda 10 wanda suka yi. To, in baka manta ba, General Assembly satin da ya wuce ma sai da aka ce ƙasar Isra'ila ta fita daga duk cikin yanki irin na Falasɗinawa, wanda duka gida an yadda ƙasashe 124 sun yadda da wannan abun ba za ta yi ba saboda sun rena su ta kuma dalilin nisa suka rena saboda Amerika take goya mata baya.
A taƙaice, abin da ake kira world order ko dokokin duniya sun ruguje.
Sun rugude saboda ƙasar Isra'ila take yin wa'annan abubuwan. Saboda Amerika da kuma interest ɗin Amerika su ne suke zalunta wasu, da su ake zalunta da ba haka bane yanzu.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mun gode sosai.
Ina godiya, ran kai ɗin.